Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Kai, Mero kenan. To, wato Mero, gaskiya na ji daɗin irin tun farkon zuwan mu yadda kika karɓe mu ne da Auwalu. Ban sani ba ko ya yi miki bayani. Ni na ganin na gama shiri na tsaf. In ba damuwa kamata ya nan da sati guda nan da rana ita wa ɗaura mana aure.
Sati ɗaya kuma Alhaji?
A, yi mana.
Sati ɗaya ya yi kusa ai.
Satin?
Ai mana, to me muka shirya?
To me damuwarki? Kai. Kin ga Mero, bari in gaya miki. Ni ban zo wajenki da tunanin wai sai kun matsa kanku ba. Yadda nake son ki, duk abin da na yi miki ai kaina na yawa. Bari in gaya miki wani abu. Ina ganin ba shi da amfani a rufin asirin da Allah ya mun. Kuma na ga abin da nake so kuma ina son ki. Yau in na ɗauki kuɗi na bayar na ce a je duk abin da ya kamata a sai miki na sabgar aure. In aka sai miki ai ba a nan zaki ba su ba ko? Mota dai za ku ɗauko a biya mota a je a ce za a kai gidana ko? To idan babu damuwa kafin rana ita yau ɗin nan zan zo in ɗauke ki in kai ki ga inda zaki zauna. Kuma duk wani abu da ya shafi furnitures kina ji na da lefe da duk wani abu komai ni ban ce ku yi ba, zan ɗauki nauyin komai.
To ai ba damuwa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kuma na so ma wannan zuwan dan samu wani abu in baki. To ina kan hanya kafin ƙarasa banki sai aka yi min waya kuma sai hankali na ya ɗauke. Amma ina ganin ko zuwa jimawa ne zan turo Auwalu nawa. Ko da 50,000 ne sai ki dan sai abin da ya kamata a ce kin dan siya ko ta yi kaɗan.
To, da ma dai ko ya kai 100 saboda ka san da ƙawaye na da waye.
To dama tsokanar ki nake. Abin da ni niyya zan bashi ya kawo miki naira 200,000. Zai kawo miki 200,000. Kuma ƙawayenki duk wacce kike san bata samu wannan anko din ba sai ki yi min list din. In Awwalin ya zo sai ki bashi dan mu ga yanda za a yi ko?
To shikenan, na gode mijina na kaina.
A'a. Me kika ce Mero?
Ta na ce mijina na kaina.
To gaskiya kin ga wannan kalmar da kika yi akwai tukuicinta na naira 20,000. Saboda haka idan Auwalu zai zo da naira 220,000 na wannan kalmar da kika faɗa.
To na gode, da Allah kar ka manta fa.
A bari manta ba.
To na gode.
Kai.
Ya ikon Allah. A'a. To ni dai wannan ranar na fi kowa farin ciki da ita. Wato na fi daɗe ina jiran wannan ranar, to yau gashi Allah ya kawo ranar nan mai albarka.
Alhamdulillah.
Ina cikin farin ciki da na fi kowa farin ciki. Saboda haka amarya, amarya kiwa Allah ga abokina nan ki riƙe shi amana. Eh, a riƙe shi bisa amana. Ni dai ba abin da zan ce sai dai mu gode wa Allah.
Gaskiya ne. Dan marayan Allah ba.
Mutumina, to ni ka san saboda mutanen kasu ina daga waje.
Oye, suna jira ba.
Eh.
To ai da na zo na baran zo in taka muku.
A kai zaman ka mana me a ciki.
A'a, ai zan zo in yi godiya, baran zo in taka muku.
Wannan gaskiya ne. To amarya sai da safe.
Eh.
Ke sai kin fito?
Baran taka muku mu je ko?
To amarya Allah ba mu alheri.
To, shikenan za mu tafi.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
To mu je mana.
To, sai da safe.
Ai ƙara mu je. Ina dawowa. Bari raka sai yanzu nan zan dawo. Abu za ki buɗe fuskar ba? Bari in dawo. Wannan fuskar yau sai kin buɗe ta. Wannan fuskar sai kin buɗe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To malam, ka ji abin da ya faru. Amma wato babban abin da na fi zargi a kaina wato shine irin yadda na biyo son zuciyata wajen kallon kyau da ƙyalƙyale na wannan zamani, su na biye ma na yi wannan aure ba tare da na yi wani ƙwaƙƙwaran bincike a kan hakan ba.
To Alhaji, ai aure ba bincike babban kuskure ne. Domin duk abin da ka sani Allah ya ce wala tajassasu, kar mi bincike, wato ka ce za ka gano laifin ɗan uwanka ko wani abu nasa. Amma a aure Allah ya ce kai bincike domin ka san wa za ka aura, su ma su san cewa wa za su aurarwa.
Malam Sidi, na biyo son zuciyata da ƙyale-ƙyale na rayuwa wanda su ne suka kai ni na yi aure ba tare da na yi bincike ba. Amma na fara tunanin na tafka kuskure a tun daren farkon da aka kawo min amaryata, kuma na raka abokaina muka yi sallama da su. Babban abin mamaki algata malam, bayan na dawo wajen ita amaryar tawa. Eh, amma da Allah kar da safe ka ce za ka buga mun waya, ka jira sai na kira ka. Na gode. Yawwa. Kai, Mero? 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 Ko wani zan je ne? Mero! Mero! Au, kina ciki? Buɗe da Allah. Na ce buɗe na dawo. Ke kin cika zolaya, kin cika wasa wallahi. Da Allah da Allah buɗe da Allah.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Ni garin nan za a yi mun kenan.
Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada.
Alhaji Abu. Alhaji Abu saurin fushi ba naka ba ne Alhaji Abu. Merota. Meroro. Ɗan buɗe. Meroro. Haba Mero. Mero ta Allah ce. Mero ta Alhaji Habu. Mero ta Alhaji Habu. Mero! To Mero ko Rarara ne ni. Ai iya abin da zan kenan. Ka yi aure kuma ka koma mawaƙi? Matan zamani. Zaman aure. Lalle zaman aure.
Suka saba yi, kawai ni ma in yi shi. Yaro, su Hajiya ne suka zo. Hajiya! Shegiya, yarinyar nan ba ta fito. Shi yasa sai da Auwalu ya gaya mun kar ka sa rai, kar ka sa rai. So, wallahi ni sai na gane telan nan ashe katon wando ya mun.
Barka da asuba. Yallaɓai, a taimaka don Allah amsa gaisuwa.
Ta yaya zan ansa sallamaki bayan baki nuna min cewa kina tare da ɗan adam a cikin gidan nan ba? Yanzu ke kina ganin abin da kika yi jiya da daddare kin kyauta? To wai meye ma dalilin aikata hakan da kika yi?
Ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake.
Ya kamata ki sani cewar iyayenki ba su bani ke don in kawo ki gida ki riga kallo na ina kallon ki ba.
Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada.
Idan har lokacin da nake neman auren ki zan ɗebi baƙin ciki in je wajen ki, ki yi min zance mai daɗi in manta da ɓacin ran da nake ciki. To menene amfanin kuma sai bayan na aure ki zan zame miki dodo? Daga raka abokai in dawo kin kulle ɗaki, in yi in yi ki buɗe, ki ƙi buɗewa. Ba haka shari'a ta nuna mana ba.
Zaman duniya sai haƙuri Da juriya.
Dama ke nake jira saboda ni na gama abin da nake fita zan.
To ka zo mu je mu yi breakfast kafin nan ka fita.
Breakfast? To ana ɗauka ba da darajar da za a tashi da wuri a zo a yi min breakfast. Shi yasa nake tunanin na fita na je ofis ina na nema in ci.
Dan Allah ka yi haƙuri, abin da ya wuce a daina maimaita shi. Haba ango.
To gaskiya ban ji daɗin abin da kika min jiya ba, amma da Allah ina so ki gyara.
Mu je.
Kai. Kin ga sai kallon ki nake ko? Wato wani wanka na ga kin ɗauka. Gaskiya fi sabilillahi ni ban taɓa ganin kyan irin na yau ba. Wallahi kin yi kyau.
Ai kai ma ka yi kyau. Da na fito ɗin nan fa sai da fa na tsorata.
Tsoro kuma saboda me?
Ai wani sheƙin da na ga kana ɗan ɗasawa. Sai da hankali na ya tashi. Ba magana.
Hey. To amma ke da kina ganin wannan kyan kuma kin san da haka kike neman ki wa auren mu kafar ungulu? Kika bani na kwana a dogon kujera?
Tun da na baka haƙuri, ai ya kamata a ce ka haƙura ya wuce. Kuma insha Allahu haka ba zai sake faruwa ba.
To ko in dai baki sake yin abin da kika yi jiya ba, ina tabbatar miki da cewar ki shirya za ki ga kyauta mai tsoka.
Ni ko zan baka mamaki.
Za ki ban mamaki ko dai zan baki mamaki?
Zan dai baka mamaki.
To shikenan. Allah sa kike maimaita abin da kika yi jiya. Ni da ke yau a san wanda zai ba wani mamaki.
Eh, za a sani.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada.
Salamu alaikum.
Waye?
Ni ce Salma.
To. A'a, manya. Bismillah. Dama yanzu nake tunanin ki wallahi, ko da baki zo kuma dama yanzu kiran ki zan yi a waya.
Wallahi Allah dama ni ma ina tafi.
Allah.
Wallahi.
A'a, manya manya. Bismillah, zauna. La ila.
Amare.
Zauna.
A'a. Kai. Hinye. Amarya kenan.
Ai yanzu nake tunanin in take in kira ki ko da baki zo ba.
Mai gidan yana nan.
A'a, baya nan.
Hauwa, kin san na fi so ne in na zo baya nan.
Ya fita. Bari in kawo miki wani lemu zan kawo miki.
A'a, kawo min ruwa ma kawai ya ishe ni.
Bari in kawo miki ruwa.
Amare.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Ashe kina tafi ina ta.
Wallahi ina tafe. Faɗa miki dama ai na ce yau in Allah ya da ba zan wuce ranar nan ba.
Allah.
Insha Allahu.
Ai ni ma ina nan ina shirin buga miki waya ƙawata.
A yanzu in bai in bashi wannan rana ta wuce ni.
Ban ga laifin ki ba.
Amare. Kai, gaskiya amarcin nan ya karɓe ki fa.
Allah.
Kin ga yadda kike wani shining?
Aha ba da Allah.
Wallahi biki ga yadda kika koma.
Daga kwana ɗaya ina shayi.
To daga kwana ɗaya ma to.
Kwana ɗaya za ki ce ina wani ƙyalli?
To ya angon naki?
Lafiyar shi ƙalau.
To kina nufin da yake ce min ciniki ya faɗa kenan.
Ha ba. Ai sai an ga haja kafin nan ake ciniki. Shi da bai ga haja ba?
Ahu, ba ma a ga haja ba ke.
A haba ƙawata.
In dai zan baki shawara ki amfani da ita, to insha Allahu na san ba za a samu matsala ba.
Haba ƙawata. Ai ba zan taɓa baki kunya ba. Ai in gaya miki.
Amma kin burge ni ta wajena, haka nake so.
Allah! Abba, ai in na ga dama ni ɗin ma ai sai a hankali.
Haka nake so.
Amma fa akwai matsala. Na mishi alƙawari yau na ce mishi zan bashi mamaki.
Ina so ki ci gaba da bashi mamaki irin na jiya.
Allah ƙawata!
Ki bashi mamaki irin na jiya.
Ai tun da kika ce ƙawata, wallahi zai sha mamakin kuwa.
Haka nake so.
Ai duk abin da kika ce haka za a yi. Kar ma ki fargaban gaya min komai.
To alhamdulillah.
Faɗi min komai kika ga dama, ki bani shawara daidai. Ai na san ba za ki faɗi min abin da zai cuce ni ba.
Haka nake so in gaya miki dama, ni na san insha Allahu duk shawarar da na baki in dai zaki bi ta to za a samu nasara abin da ake nema.
Akwai duk a ƙawayena ina da mai sona bayan ke ne? An gama ai shawarar duk da kika bani akan ta nike.
To haka nake so.
Yawwa. Bari in ji in ka miki ɗan alkaki. Kin san ma a ɗan cikin kazar jiyan nan.
Yawwa to ki dan yawwa.
An gama ƙawata.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Amma wannan ba. Kina ji dama ina son akwai magana da ke so mu da ke. Yanzu mai ya dace. Yau kwanan ki biyu a gidan nan. Tun safe har yamma muna zaman lafiya, da dare yayi sai ki shiga ɗaki. Ki kulle ni ki banna a falo a kwance. Wannan bai fa dace ba. Ba tsari ba ne. Ke ba kin shiga ɗaki cikin ɗaki ke kaɗai ba kya tsoro?
Tsoron me?
Tsoron wani abu jan baki. A? To, in ba haka ba, kin mai da ni mai gadi?
Gaskiya dai ni ba zan shiga ɗaki dai da namiji in kwanta ba. Kaga ko a gidanmu ne kaɗai nake kwanciya a ɗaki na. Shi yasa na saba wallahi ba na jin tsoro. Kuma in muka shiga ɗaki sai a ce wani abu ne ko? Ba ka tunanin a yi mana kallon 'yan iska?
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba 'yar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya.